Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci. Allah ba mu albarka wannan rana. Idan yau ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah. To yau kuma ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri. Wannan ba mujarrabi ba ne, kawai kai ka gani. Idan ma an ba da sirri, muna son mutum ya jarraba kawai ba mu labari. Insha Allah. Ko da yake muna samu alhamdulillah, ko muna bukatan addu'a wajen jama'a. Insha Allah, Allah kare mu. Sannan insha Allah shi wannan sirri dai sirri ne na wato ganin hadimi. Idan kana da wani aiki da ka buga, ka buga, ka buga, ka ga kamar aikin bai yi ba, kana son ka san meye mafitar aikin, yanda za a yi ko me yasa aikin bai yi ba. To ko kuma kana son ka tambaye shi kan game da batun loto ko kuma kalanda ko muce tambola ko batun wani wato a kullun kafa wasa da za a yi, a ina yake ganin nasara na nan. Ko kuma kana son ka yi wata tambaya dai abin da ya danganci wato game da batun rayuwar mutum, ko kana bukatan wani abu wurin shi, za ka iya tambaya shi wannan hadimi insha Allahu. To wannan hadimi dai mutumin kirki ne, aljani ne, yana da wato shekara kaman 170 insha Allahu. To shi wannan hadimi da farko yanda ake yi, ana samun wato farar takarda ne, sai a rubuta wannan hatimi a kan shi. Idan an buga wannan hatimi a kan shi, wato sai a samu wato turaren wato Solomon, King Solomon, wato na hakika. To sai a ɗan shafa ma yaro ɗan ƙarami haka. Ƙaramin yaro wanda bai san kome ba, kaman shekara 5 zuwa shekara 7 haka insha Allahu. Sai a ɗan shafa wa fuskan shi, sai kai ma ka ɗan shafa. To sai ka kira shi, sai ka ce ya dubi cikin wannan farar takardan, sai ka yi wato, dama ka tun riga ka yi alwala insha Allah, sai ka yi maftahul amal, sai ka dinga ja ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Amma ranar Juma'a ake wannan aiki, bayan sallar Juma'a kamar wajen ƙarfe 5 haka insha Allahu. To sai ka sa yaro ɗaki, ka kira shi, ka dinga jan lazimi ya Allahu, ya Allahu. Kafin ka kai 66 biiznillahi, wato wannan hadimi zai bayyana. Wato wannan yaro ka ce ya duba a wannan takardan. Insha Allahu to daga ya duba wannan takardan insha Allahu zai ga wannan hadimi ya zo da wato yana zuwa da farin kaya haka insha Allahu. Za ka gane shi jarumi ne na siye insha Allahu. Ga neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu, ko kuma insha Allahu ko wata tambaya kuma wanda ba gane ba, ana iya samun mu a WhatsApp insha Allahu domin ƙarin bayani insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.